Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Jinjina kai baba yayi, ya kalli Nur ya ce, "Haƙƙinki ne ko a musulunci, saboda ke zaki zauna da shi. Sannan shi zaman aure ba kamar zaman gidan haya bane, ballantana kowa ya sabgar gabansa. Ana buƙatar so da ƙauna sannan da fahimtar juna. Don haka zan baki lokaci ki fahimce shi. Idan tafiyar ta yi miki shikenan sai a daidaita. Amma zan dakatar da shi da kawo komai a cikin gidan nan sai na gama yin bincike a kansa. Zuwa lokacin ke ma kin haɗa nutsuwar ki wuri ɗaya, kuma kin gama tabbatar da abin da kika yanke a ranki. Tashi ki je, kin ji? Allah ya miki albarka." Tun daga wannan rana Jamal ya shiga nacin neman soyayyar Nur ido rufe. Tun bata ba shi damar su yi magana har ta kai tana sauraron sa, saboda ta gama fahimtar ita yake so, ba wani abu na jikinta ba. Dan a wata rana da ta gama kai shi bango yayi fushin sati ɗaya da ita, hankalinta ya tashi sosai, dan ita ma bata san tana son sa ba sai a lokacin da ya baiwa banza ajiyarta. Babu chat, babu kira, sannan zaryar da yake yi makarantar su ita ma ya daina. Ranar da ta matsu don kanta ta neme shi, don ta ki bin shawarar da Amina take bata akan ta bashi haƙuri su daidaita da wuri tun bayan kwana 2 da yajin nasa. Hakan yasa ya bayyana mata asalin wane ne shi a ranar da ta nemi shirin da kanta, saboda bai ɓoye mata komai na tarihin rayuwar da yake yi da matan banza ba. Kuma ya tabbatar mata idan har irin rayuwar yake so, akwai matan banzan da suka fita komai, kuma ko bai neme su ba su za su neme shi. Don haka ta cire wa ranta zargi, dan ba lalaci ya kawo shi ba, aure ya zo nema. Idan bata amince ba kuma sai ya haƙura. Duk da a ransa ya san ba zai iya haƙuri da soyayyarta ba, amma fahimtar hanyar da yake bi da ita ba ta tasiri ya dawo yin wadda za ta fi sauran ganewa. Wannan dalilin yasa ta aminta da soyayyarsa, amma a bisa sharaɗin babu shi babu kowace macen banzar da yake ikirarin yana da su. Da wannan sharaɗin alaƙar su ta kullu, saboda ya yi mata alƙawarin ba zai sake aikata masha'a ba, zai yi haƙuri har zuwa lokacin auren su. Cikin zafin nama ya kai kansa asibiti aka auna shi, cike da jin daɗin ganin result ɗin da ya fito normal ne, babu wata damuwa. Hakan ne ya ƙara wa soyayyar ta ƙarfi, yana ƙara ji a ransa babu mai raba shi da ita sai dai mutuwa. Ita ma farin cikin shari'ar da ya samu a sanadinta ta ƙara ninka kulawa da take bashi. Tun tana ɓoyewa ba ta son Minal ta sani, har ta yi ƙarfin da bata ma san tana aikata wani abun ba, sai dai idan ta yi ta dawo ta ji kunya. Dole ta sa innar mu har da hannu ta zuba wa ikon Allah ido dan ganin an fi ƙarfinta, kuma babu yanda za ta yi tunda Nur tana son Jamal. Baban ma ya ji daɗin hakan sosai, don ya gama bincike akan Jamal bai samu komai ba sai laifin kula matan da yake yi. Amma ya ce ya yi wa Nur bayanin ya tuba, kuma ta sanar da shi akan ya yi mata alƙawarin ba zai sake ba. Sosai baban ya jinjina lamarin a ransa, ganin bai ɓoye mata mugun halinsa ba. Ita ma a haka ta karɓe shi, saboda alamu ya nuna ita ma tana son abinta. Sannan shi kansa zai so a ce Aisha ce ta yi silar shiryarsa ko don ta samu irin ladan auren Ubangiji. Babu jan dogon lokaci ya turo magabatansa aka yi magana, inda aka saka lokacin aure, sannan aka yanke masa dukiyar auren ta ya biya. Lokaci yana ja, baba yana ta shirinsa, yayin da Jamal ya soma gyaran gidansa da Hajiya ta so ya mayar da hankali kafin haɗuwarsa da Nur, amma yaki. Sai gashi da kansa yana ta fafatukarsa ba tare da an yi masa dole ba. Tsakanin watannin bikin da aka saka suka gama makarantar, hankalin gidajen biyu ya karkata a bikin, kowa yana ta shiri a nasa ɓangaren. A daidai lokacin Nur ta ga dacewar su je su yi gwajin jini, tare da shi suka je asibitin, har yana ta mitar shi fa bai damu da sanin genotype ɗinsu ba, saboda baya fatan sanadin gwajin ya jawo musu wata matsala a banza. Ta ce ai babu komai, ana yi ne kawai don a tabbatar da ingancin 'ya'yan da za su haifa. Har suka je asibitin bai daina kawo mata misalan rayuwar da iyaye da kakanni suka yi ba. A cewar sa yawan janyo wasu abubuwan suke haifar da wasu matsaloli ga rayuwar mu a yau da muke ciki. Ita dai iya ba da haƙuri tare da kwantar masa da hankali kawai take yi, duk da a ranta tana cike da fargaba akan gwajin jinin, gudun awon ya nuna abin da ba a so, wata matsala ta kunno masa kai. Basu ja lokaci a asibitin ba, kasancewar akwai sanayya tsakanin Jamal da babban likitan asibitin, shi yasa aka yi musu komai cikin lokaci, inda aka yi wa Jamal iya awon genotype kaɗai, yayin da ita ma ta ga dacewar ta yi awon kanjamau kamar yadda ya yi. Duk da ta sani babu wani kanjamau a jikinta, amma ta so kamar yadda ya nuna mata shaidar baya ɗauke da ƙwayar cutar, ita ma ta nuna masa ta shaidar. Hakan yasa da ta je gaban masu awon jinin ta ce a yi mata har da gwajin HIV. Babu ɓata lokaci aka ɗebi jininta aka zuba a cikin abin gwajin, sannan aka bata umarnin fita waje ta jira su. Haka kawai Nur ta tsinci kanta da fargaba, amma ko kaɗan bata bari Jamal ya fahimci tana cikin wani yanayi ba. Kamar yadda ya shiga raɗa mata a Yana cewa, "Ni fa ko an ce jinin mu ba daidai ba ne, wallahi ba zan iya haƙura da ke ba, 'yan wahala kawai. Su gama wani tsarface tsarfacen su su ba mu takardar mu wuce gida, amma babu wanda ya isa ya hana ni auren ki in dai ba Allah ne ya kawo min mutuwa ba." Tana yar dariya ta ce, "Na sha nuna maka ka dinga sassautawa akan ire-iren waɗannan farcin. Ni ba bana fatan abin da zai kawo mana cikas, amma ba mu san shirin da Allah ya yi mana ba. Idan kana tsaurara zancen, Allah zai iya jarraba mu akan hakan fa." To sarkin wa'azi, na ji kuma na daina. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke har awansu ya fito lafiya akan sun dace da zama ma'aurata waɗanda za su samar da lafiyayyun 'ya'ya, don a cikinsu babu wanda jininsa yake ɗauke da wata matsala. Sai dai suna ƙoƙarin yin sallama da likitan ya ce da Jamal ya ɗan ara masa ita, zai yi mata ƙarin bayani akan yadda za su inganta lafiyarsu idan sun yi aure. Cikin raha Jamal ya fice daga ofishin likitan ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Nur kam ƙirjinta ne ya hau bugawa saboda ta rasa gane wani irin bayani ne likitan zai yi mata. A ɗarare ta zauna akan kujerar da ke fuskantar likitan tana zara ido, sai da ya yar rubuce-rubuce sannan ya ajiye bayan yana kallon ta da tagumi ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da zaki ji daga gare ni, saboda ni kaina ba dan ina so zan sanar da ke ba, amma ya zama wajibi na yi miki bayanin halin da kike ciki. Duk da ba wata babbar matsala ba ce, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, bai saukar da cuta ba sai da ya fara saukar da maganinta. To kamar haka ne, ko yaushe akwai mutane da yawa waɗanda suka haɗu da irin lalurar ki kuma suna rayuwa daidai da kowa. Ke ma insha Allah idan kika riƙe magani kina amfani da shi, babu wanda zai gane kina da ƙwayar cutar a jikinki." Nan take gumi ya shiga karyo mata a jiki, idanta a kansa ko kiftawa ba ta yi, sai da ta haɗi yawu da ƙyar sannan ta samu kuzarin tambayarsa, "Ina da cutar ƙanjamau kake nufi?" Likitan ya ɗauke kansa daga kallonta sai da ya numfasa kafin ya sake cewa, "To gashi dai gwajinki ya nuna akwai cutar a jikinki, amma idan baki gamsu da namu gwajin ba, zaki iya zuwa wani asibitin a sake gwadawa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni ban taɓa aikata zina da kowa ba. Yace, "Kwantar da hankalinki, ba dole sai ta hanyar ake samun cutar ba, kuma insha Allah zaki samu lafiya, babu wata matsala da za ta hana ki aure, saboda akwai magungunan da za mu ɗora ki akai daga ke har shi, waɗanda idan har ya amince da auren haka kuma kuka tsara amfani da su lafiya ƙalau za ku haifi 'ya'yanku, sannan shi ma ba zai samu ƙwayar cutar ba. Dan Allah, dan girman Allah, kada ka sanar da shi wannan maganar. Naji ni zan rungumi ƙaddarata, amma ba zan so lalata masa rayuwa da zunubin ƙanjamau ba bayan akwai wasu matan a cikin duniya." Shiru kawai likitan ya yi mata ɗauke da tagumi, zuciyarsa cike da tausayinsa a ransa, don ya san kalan san da Jamal yake yi mata. Ita ma maganganunta sun bayyana son gaskiya take yi masa, ba ta son abin da zai cutar da shi. Hakan ne ya ƙara masa ƙarfin rarrashinta tare da ƙoƙarin nuna mata hanyoyin da za a bi ba za su haifar da wata matsala ba ko da sun yi auren. Amma fafur ta nuna masa ba za ta iya cutar da shi a banza ba. Sannan ta saka shi a gaba da magiya har ya yi mata alƙawarin ba zai faɗa wa kowa ba, sannan Jamal ba zai san da wannan matsalar ba. Tana ƙoƙarin ficewa ya dakatar da ita. Takarda da bairo ya tura gabanta ya ce ta rubuta masa lambarta. Babu musu ballantana tambayar abin da zai yi da ita, ta rattaba masa lambobin ta biyu duka, sannan ta fice tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. Gudun Jamal ya gano ta ko kuma ya zargi akwai wani ɓoyayyen abu tsakaninta da likitan. Haka ta fito jiri yana ɗibar ta ta nufi inda motarsa take. Shi ma ganin ta fito ya biyo bayan ta. Bayan ya leƙa ofishin likitan suka taɓa barkwanci kamar yadda suka saba. Da ƙyar ta saita kanta tana dariyar yaƙi ta ce masa, "Gaskiya mutumin yana da kirki sosai." Yana ƙoƙarin daidaita zama a cikin motar ya ce, "Kirkin me yayi miki? Laifin shan yani bai isa ba sai ki dawo kina yabansa a gabana." A dururuce Nur ta haɗiye wani yawun da ya tsaya mata maƙogaranta kafin ta kawar da kanta gefe tana cewa, "Kai matsalar ka kenan kishi. To na ma fasa yi maka bayanin tunda har likitan kishin naka ba zai tsallake kansa ba. Dama ba na son ji ai." Daga haka ya kashe mata baki, ta yi shiru tana kallon gefenta, amma ko kaɗan zuciyarta ba ta wurin saboda ta yi nisa da tunanin yadda za ta ruguza auren ba tare ta fallasa rababben sirrin ba. Sai dai hawayen da ke zarya akan fuskarta sun fallasa tashin hankalin da take ƙoƙarin ɓoyewa. Ya ce, "Au, daga 'yar wannan maganar sai kuka, ke shi kenan abun kuka baya miki kaɗan ko da yaushe." A fakaice ta shiga goge hawayen fuskarta tare da zuƙe majinar kukan ta ce, "Ka yi haƙuri." Shi ma nan take ransa ya ɓaci don ko kaɗan baya son ya ga wani sauyi a tattare da ita, saboda baban Amina bai ɓoye masa komai game da yadda ta zo hannunsa ba, kuma tun daga ranar ya saka a ransa zai zamo gatanta na duniya, ya jiyar da ita irin daɗin da ba kowace mace za ta samu a wurin mijinta ba. Don a take ninka ƙauna da kulawar da yake yi mata tun daga ranar da baban Amina ya sanar da shi wace ce ita, bayan alƙawarin da ya ɗaukar wa baban akan cewa insha Allahu ba za ta yi dana sanin aurensa ba. Hakan ya sa ya shiga rarrashinta da daɗaɗan kalamai masu ƙara nuna matsayinta a wurinsa. Rarrashin da ya sake fama mata zafi da ɗacin rabuwar da take hangowa a tsakaninsu. Suna zuwa ƙofar gidan ta ɓalle murfin motar ta fice.
Yana ta kiranta amma ta ki tsayawa saboda kukan da ya gama cin ƙarfinta. A guje ta faɗa ɗakin su ta rufe tana wani irin kuka, tamkar a lokacin aka sanar da ita mutuwar Sulaimanu. Wannan ranar gaba ɗaya a ɗaki ta wuni tana kuka. Minal ta yi rarrashin duniya amma ta ƙi yin shiru. Innar mu kam da ido kawai ta bita tana yatsa na fuska saboda ta kasa daina jin haushinta akan Jamal. Ƙarin takaicin kuma yanda Nur za ta yi aure ta bar Amina a cikin gidan, don a san ranta Amina ce za ta fara yin aure kafin ita, auren ma da Jamal. Saboda Aminin ma ya turo nasa magabatan da neman makama akan zancen auren, amma ta rufe idanu ta nuna sam bata san da zancen ba, dan babu Amina babu auren Aminu. A cewar ta Amina bata dace da tatar kullun kamu ba, don haka ba za ta tsofe mata ya ba tun kafin shekarun tsufanta su zo ba. Baban Amina kuma bai ja zaren da gautsi ba, ya ce musu su dan dakace shi kaɗan, idan aka gama auren Nur zai waiwaye su da maganar. Ko kaɗan baya cikin biye shirgin innar mu akan duk wani kushen da take yi wa auren. Shi ya fi kallon Aminin, ganin yadda bai da wata riƙaƙƙiyar sana'ar da zai iya riƙe kansa har ya riƙe Amina da ita. Amma bayan hakan bai hango wani aibin da zai hana Amina aurensa ba. Nur kam daren ranar bata yi barci ba tsabar firgici da tashin hankalin da take ciki, don duk wani juyin da za ta yi sai ta tuna abin, amma kuma ta kasa kawo hanyar da za ta bi ta zillewa auren cikin sauƙi. Duk da a take zuciyarta ta saka mata dangana da ƙoƙarin ƙulla auren ya koma kan Minal, amma ta rasa ta wacce hanya za ta ɓullo wa al'amarin kuma ya tafi a yanda take so. Haushin hakan yasa ta ƙi sauraron wayar da suke ɗaukar lokaci suna yi a cikin dare. Yayi kira har ya gaji bata ɗaga ba. Tun kiran farko da ta sanar da shi cewa barci take ji, Amina dai kallo kawai ne nata. Takaicin ta ƙi sauraron haƙurin da take bata da ƙin faɗa mata dalilin kukan yasa ita ma ta yi banza da ita. Haka ta kwashe tsawon kwanaki tana kukanta kafin ta gaji ta haƙura dan kanta, saboda ko baban Amina da ya tambayi sauyin da ya gani a tattare da ita, kai tsaye ta sanar da shi Suleimani ta tuna, ganin za ta yi aure ba tare da sanin kowa a cikin danginta ba. Sannan ta so a ce ta ga mahaifiyarta kafin ta yi aure. Baba ya shiga damuwa sosai akan hakan, amma a fili ya dinga nuna mata ta yi haƙuri, idan aka yi auren zai sa Jamal ya kai ta ta gano ahalinta. Da wannan ya rufe bakin kowa, ta ci gaba da kuncinta a ɓoye har zuwa satin biki. Ta saki ranta sosai, aka shiga hada-hada da shagulgulan da aka tsara yi a bikin. A lokacin ne suka shaƙu da Amna, kasancewar dama sun saba tun a waya, saboda ba garin take karatu ba. Sai da bikin ya zo Jamal ya haɗa su, don takanas ya kawo musu ita suka kulle tamkar sun jima suna ƙawance. Komai tare suke yi a hidimar bikin, hatta wasu ɗinkunan duka iri ɗaya suke sakawa, saboda ita Amnar ce ta kai ɗinkunan wurin telanta ya ɗinka musu duk kayan da suka saka a wurin biki, tun daga kan Nur amarya har zuwa kan Minal da Hajiya uwar ango. Ana yi gobe ɗaurin aure, Nur ta zaɓi ganawa ta musamman da baban Amina a ɗakinsa, don tunda ta gama sallar asuba take jiran dawarsa daga masallaci, saboda tana so ta sauke nauyin da take ji ya danne mata wuyanta yana ƙoƙarin shaƙe ta. Idan har ta bari aka ƙulla auren nan da ita ba tare ta yi wata hoɓɓasa ba, sanin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Sai ta jira ya amsa sallamar ta ya bata umarnin shiga, sannan ta kutsa kai da guntuwar sallamar ta ɗauke a bakinta. Wuri ya nuna mata ya ce ta zauna idansa a kanta kafin ta yi masa ina kwana. Bayan sun gama gaisawa ta fara cewa, "Baba, wurinka na zo." Zamansa ya gyara kafin ya ce, "To gani." Murmushin yaƙe ta fara yi a ƙoƙarinta na son kwantar masa da hankali kafin ta ce, "Baba, game da auren nan ne." Mai auren yayi kuma yayi hanzarin katse ta saboda uzurin da ke gabansa. Hakan ya bata damar furta abin da ke cikin ranta kai tsaye, gudun ta ɓata wa kanta lokaci, shi ma ta ɓata masa tunda ta ga kamar yana sauri ne. Ta ce, "Baba, na je asibiti an yi min awon jini, sai dai gwajin ya zo da abin da ba a fata, saboda likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da ƙwayar cutar ƙanjamau sama da shekaru a jikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dai na faɗa Aisha, dai na faɗar wannan mummunar maganar. Ba a gidana zan ji irin wannan kunyar ba, ba zai yiwu ba. Shin wai ke a garin yaya zaki samu ƙanjamau bayan baki haɗa hanya da marasa kamun kai ba? Aisha, ki dai ji a ƙara duba ki, amma ban yarda da wannan maganar ba." Ya ƙare maganar yana miƙewa tsaye saboda ruɗin da ya shiga, ya ji a ransa ginin ɗakin zai iya ruguzo musu aka ɗakin ya zamo babban haɗari. "Tashi, tashi ki fice, irin wannan maganar ba ta da muhalli a cikin rayuwarki." Yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, Nur ta kira sunansa cikin muryar kuka ta sake cewa, "Wallahi Allah baba da gaske nake yi, don Allah ka dawo mu yi magana a tsanake. Ni kaina ba don ina so na sanar da kai ba, na faɗa maka ne saboda gudun mu shiga haƙƙin ɗan mutane a banza." Ya jima riƙe da ƙofa yana kallon ta kafin ya rarrashi zuciyarsa, ya dawo ya zauna yana jujjuya kai tamkar baya cikin hayyacinsa. Ta ce, "Ka yi haƙuri baba, komai da ke faruwa da mu ba don muna so ba ne, saboda bayan asibitin da na je har da wata na sake zuwa don kawai na tabbatar da halin da nake ciki, amma duka zancen ɗaya ne suke faɗa akan cewa lallai ina da ƙwayar cutar." Dan yayi saurin gazgata zancenta ta faɗi ta je wata asibitin, amma a zahiri iya asibitin da suka je da Jamal Kawai ta ji. Kai tsaye ta fito da takardar gwajin da ta makale a jikinta ta miƙa masa, ta sake cewa, "Baba, ka koya mana imani da ƙaddara mai kyau da aka santa, don haka ka karɓi wannan a matsayin jarrabawar da Allah ya yi wa rayuwar mu gaba ɗaya. Don Allah baba." Da sauri ya fusgi takardar yana dubawa, ganin yadda take magana hawaye yana fareti a saman fuskarta. Ya jima riƙe da takardar yana jin tamkar ya buɗe ƙasa ya shige, tsabar girman da kansa ya yi masa, saboda gaba ɗaya kunyar duniya ji yake yi ta sauka a kansa. Bai san lokacin da ya furta wasu maganganu da ke nuna baya cikin nutsuwarsa ba. Ta yaya Allah zai jarrabi marainiyar Allah da wannan bakin fentin mara gogewa? To amma ya aka yi mu awon da aka zo aka yi mana har gida ya nuna ba ma ɗauke da cutar? Ko ita kaɗai Allah yake so ya ɗora wa lalurar? Saboda baba. Nur ta isa kusa da shi ta riƙo hannunsa bayan ta kira sunansa da ƙarfi. Hawaye yana fareti a kumatunta ta sake cewa, "Gwajin ma da aka yi muku a kwanan nan, ni ce na turo masu aikin suka zo har gidan nan ba tare da kun sani ba, saboda na kasa nutsuwa, ina so na tabbatar da lafiyar ku gudun na cutar da rayuwarku a banza. Kuma hakan ya nuna ni kaɗai ce na yi laifin da ya haddasa mini gobarar da ta ƙone ni gaba ɗaya. Dakata Aisha, yanzu idan wannan maganar ta tabbata, ya za mu yi da wannan auren da ake ƙoƙarin ƙullawa? Duk da har yanzu jikina bai gamsar da zananniyar ƙaddarar da ke cikin muguwar takardar nan gaskiya ba ce. Ya za mu yi da auren nan? Ya za mu yi da ɗimbin mutanen da muka gayyato? Sannan shi kansa yaron, ta yaya za mu gamsar da shi an fasa aure bayan ya ƙwallafa wa ransa zazzafar soyayyarki da kulafacin aurenki? Ban sanya ake so mu yi da tarin abin kunyar da za mu jawa kanmu ba idan wannan maganar ta je kunnen mutane. Don Allah Aisha, ki sanar da ni gaskiya tsakaninki da Allah. Auren ne ba kya so, ko kuma shi Jamal ɗin ne ya yi miki wani laifi?" Shiru ta yi na ɗan lokaci tana haɗiyar zafin da ke cikin zuciyarta kafin ta miƙe ta ɗauko alƙur'aninsa ta rungume a ƙirjinta kafin ta yi magana cikin wani yanayi da ya bayyana gaskiyarta da irin raɗaɗin da take ji akan rabuwa da Jamal. Ta ce, "Na rantse da girman alƙur'anin nan da ke hannuna baba, da gaske likita ya sanar da ni ina ɗauke da cutar HIV, kuma ina son Jamal. Ni kaina bana farin ciki da dukkan abin da zai raba shi da ni a irin wannan lokacin. Ka yarda da ni baba, kuma dan Allah ka aminta auren nan ya koma kan Amina saboda a rufe wannan sirrin." Wani kallo baban ya yi mata cike da sabon faduwar gaban da bai yi zato ba, dan dama can kirjinsa bai daina bugawa ba, musamman da ta ƙara wanke masa shakkun da yake yi a sanadin rantsuwar da ta yi da Alƙur'ani. Ƙwarai kuwa, hakan ma shi ya fi dacewa tun da ke baki da cikakkiyar lafiyar yin auren. Maganar innar mu kenan wadda suka jiyo tsidik a kansu ba tare da sun san lokacin ta shigo ɗakin ba, sai dai sanin halinta yasa suka gano dukkan abin da suke tattaunawa a cikin kunnenta ne. Don a lokacin da ta ji furucin Nur da zancen kanjamau ba ƙaramar kaduwa ta yi ba, hakan yasa bata san lokacin da cikinta ya murɗa wani mugun zawo ya kawo mata ziyarar bazata ba, sai ta je ta juye shi a masai sannan ta tuno an yi musu awon kanjamau lokacin bata gidan, kuma an tabbatar da babu wani ciwon a jikinsu. Hakan yasa hankalinta ya kwanta, ta dawo ta ci gaba da laɓewar tana sauraron maganganun nasu. Daidai inda Nur ta ɗauki Alƙur'ani da dukkan abin da ya fito bakinta, hakan yasa ta faɗo ɗakin babu shiri saboda an taɓo mata inda ke yi mata ƙaiƙayi. Allah ya kashe ya bata don ya karɓi addu'ar take yi a kullum, amma kallon da baban ya warga mata yasa ta yi hanzarin komawa kan Aisha cikin zumuɗi tana cewa, "Ke ki yi masa magana, na san zai fi aminta da zancenki, amma malam ka yi nazari akan wannan lamari saboda babbar matsala ce wadda ko kai aka yi wa haka ba za ka ji daɗi ba. Allah ma ya ce ka so wa ɗan uwanka dukkan abin da kake so wa kanka, don haka a bashi Aminar kawai tunda har ita ce ta kawo maganar da bakinta. Kuma ni dai a ganina wannan shawarar ta yi, abin da ya rage kawai a shafa Fatiha kowa ya shaida, sannan mu gode wa Allah da ya bayyana gaskiya tun yanzu, ba sai bayan an ɗaura aure ba a dawo ana rabon abin kunya." Sai da ta kai ayar zantukan nata masu kama da wa'azi, sai dai ga mai hankali a take zai gano maganganun nata akwai harshen damu. Umarnin zama baba ya bata, tsawon lokaci yana juya lamarin a ransa kafin ya ce, "Binta, ki saurare ni da kyau, ko da zan aminta da auren Amina da Jamal, sai kin yi alkawarin ba za ki bayyana wa kowa Aisha tana ɗauke da wannan ƙazamin ciwon ba, saboda ban damu da inda ta samo shi ba, dan ke ma kin sani Aisha mai nutsuwa ce, don haka ba zan aminta da haɗin Amina da wannan yaron ba har sai kin tabbatar min za ki rufe wannan maganar ta zamo sirri a tsakanin mu mu ukun nan." Kirjin innar mu ne ya buga tsabar daƙile mata hanzari da karsashin da ke ranta, don ta ƙudiri watsa zancen ta yanda za ta kora Nur ta bar gidan salin alin ba tare ta saka madoki ta kora ta ba, saboda ta kitsa wa ranta babu ta yanda za a yi su zauna da ita tana da ciwon kanjamau, gudun ta goga musu ta jaza musu wata masifar bayan rayuwar talaucin da take gudu ido rufe. Amma saboda biyan buƙata ya fi dogon buri, hakan yasa babu musu ta aminta da zancen rufe maganar ruf kamar yadda baban ya nema, amma bata ji a ranta za ta iya ci gaba da zama da ita a cikin gidan nan ba ko da ta rufe maganar. Baban ya saka ta a gaba sai da ta yi rantsuwa da Alƙur'ani kamar yadda Aisha ta yi, Akan ba za ta faɗa wa kowa ba har Aminar, kuma idan ta faɗa Allah ya yi mata dukkan abin da ya ga dama. Sannan hankalinsa ya kwanta, ya ce Aisha ta tafi, zai neme ta daga baya. Innar mu kam farin ciki falranta saboda tuno ta gomashin arzikin da Allah ya yi wa Amina bayan uwar dukiyar da aka kashe wa Nur tamkar almara. Dan a ranar ya karɓo tsadaddun kayan gadon da ya saya mata, sai da suka hau sama suka faɗo ƙasa ta bar maganar dolanta, saboda ƙanwarsa Salamatu ya damƙa wa komai bayan ya rataya mata ragamar bikin a wuyanta. Ganin ita ce mafi kusanci da shi a cikin 'yan uwansa duka, cike da sanin za ta iya dukkan wani faɗi tashin zama ƙirjin bikin har ma ta nemo masu tayata. Akan ganin take-taken da innarmu take yi akan dan me zai ta kashe wa Nur kuɗi a banza bayan ba su haɗa dangin komai da ita ba. Hakan yasa ko wasu mutanen kirki bata gayyata ba daga 'yan unguwar, sai waɗanda suka shiga don ra'ayin kansu a cikin danginta saboda mutuncin Nur da suke gani a idonsu. Wannan dalilin yasa baban ya tsaya a komai, ko barcin kirki baya yi saboda tunanin yadda zai sauke haƙƙin da ke kansa na marairiyar Allah, kuma dukkan abin da ya yi wa Nur a cikin dukiyar Sulaimani ne wanda yake ta juya mata rabi, yayin da yake ajiye da wasu kadarorinta a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Gudun maitar kuɗin innar mu ta motsa ta yi masa wata aika-aikar da bai san ina zai kamo ta ba, amma bai ɓoye wa Salamatu komai ba dangane da dukiyar Sulaimanu, saboda akwai rai akwai mutuwa. Wasu shawarwarin ma ita ce take bashi so, kuma idan ya bi sosai yake ganin ci gaban tafiyar. Sun sha kashewa su rufe ba tare da innar mu ta sani ba. Sanin hali ya sa ko ita Salamatin babu ruwanta da innar mu, sai dai idan uzurin dole ya kama ai zumuncin Allah. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.